Salamu alaikum jama'a, da mu bayani ne ga wato yadda ake haɗa wato external CSS pejinsa daban-daban. Wannan nashi HTML daban, wannan daban. Yanzu misali wannan shine HTML ɗinmu. To yanzu misali muna buƙatar mu buɗe CSS external, shine za mu zo mu yi opening new ɗinmu, sai mu yi saving ɗinsa. Za mu zo muna save as, shi ma mu nema location ɗinsa, amma mu bar shi suna tare a nan wurin. Da mu samar sunan pejin, misali style. Da muka zo muka samar dot, shi ba za mu samar nan ba HTML ba, CSS za mu samar haka. Sai mu saving ɗinsa. Kaga fito min da shi a nan. Yanzu wannan shine pejin mu. Yanzu muna buƙatar mu yi linking ɗinsa, sai mu samar haka, mu sako ƙasan nan tsakanin wannan head ɗin. A cikin head muna title. To bayan title za mu iya linking wannan ɗin mu a cikin nan. Mun tashi za mu zo mu samar, za mu buɗe tag haka, mu samar link. In da mu yi linking na wannan kenan, sai mu zo mu sake sa wannan kuma is equals to, sai mu sa double quotation, sai mu sa style sheet ɗin mu a nan gurin. Yanzu style, sai mu zo mu sa sheet, sai mu ba da space, sai mu zo mu sa type is equals to, sai mu sa double quotation, sai mu rubuta text, sai mu sa slash CSS, sai mu ƙara ba da space, sai mu sa link na wannan ɗin, sai mu sa href, sai mu sa is equals to, sai mu sa double quotation, sai mu sa wannan sunan page mu da muke da shi na wanda mu linkin ɗinsa da shi. Muna da style ne, sai mu sa .css haka, sai mu closing na wannan a nan gurin, sai mu saving ɗinsa. To in ta da mu gane ya hauro, sai mu zo mu CSS ɗin mu, mu rubuta wani code mu ce wanda mana reading ɗinsa. Yanzu misali mu sa body, sai mu yi open na curly bracket ɗin mu, sai mu zo misali mu samar background color, sai mu ba da space, sai mu rubuta wannan ɗinmu a ciki. Yanzu misali mu samar green, sai mu terminating ɗinsa da wannan. To yanzu muna so mu tabbatar da ya hauro, shi ne da mu zo mu sa wannan, mu sa wannan ba cikin CSS ɗinmu wanda muka yi reading da ya gani. Sai mu zo nan mu yi refreshing. Kaga yanzu sun yi connecting wancan da wannan. Yanzu wannan yana pejin sa daban, wannan shi ma yana pejin sa daban. Yanzu kaga mun samar BG column. To yanzu misali muna buƙatan, misali yanzu header 1 ɗin nan, a nan gurin muna so mu samar white. Sai wannan yanzu misali nan gurin muna buƙatar mu samar red. Mun tashi da mu zo nan, wannan dama header 1 ne, wannan header 3. Mun tashi da mu zo nan, sai mu duba mu gani wannan shi mene header 1 ne a nan, wannan shi kuma header 3 ne. Duk wayannan ne ake buƙata a samu. Sai mu zo mu nan gurin, sai mu sako ƙasa, sai mu sa h1, sai mu buɗe curly bracket, sai mu rubuta mar abin da muke buƙata. Yanzu mu samar color, sai mu sa nan dot ɗin, sai mu zo mu yi wannan ɗinsa. Mun tashi da mu zo mu kira abin da muke buƙata. Yanzu misali mu samar red, sai mu terminating ɗinsa, sai mu yi saving, sai mu zo nan mu yi refreshing. Kun ga ya hauro man da shi. Wannan shine yadda ake ɗorawa wato ainihin external CSS. Mun gode, sai an.